أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 25 ga watan 10, watan Shawwal kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 5 miladiya shekara ta 2024. Kuma muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da ya nuna muna sake saduwa bayan dogon hutu da muka tafi tun a watan uku, tun 2 ga watan uku, yanzu ga mun 4 ga watan 5, wajen wata 2 kenan. Muna ƙara wa Allah godiya, hutun azumi da kuma hutun sallah. Fatar ibadun da suka gabata, ya Allah ka karɓa muna, ka kuma ƙara ba mu lafiya da yalwa ta lafiya da ta arziki da ta kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Ƙara muna ba mu damar maka biyayya, ya Ubangiji. To, karatunmu na wannan littafi Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, littafin da ya keɓance kawai game da ladubba daban-daban na musulunci. Muna ji ko abubuwa daban-daban na musulunci. Don haka kafin mu tafi mun gama babi na 31. Yau da yarda Allah za mu tashi babi na 32. In dai ba ku manta ba, muna cikin babi mai magana akan ko kuma kitab wanda ke magana game da sadar da zumunta. Haka ne? Tun daga biyayya ga iyaye, ko shi yana ƙarƙashin sadar da zumunta, har muka zo ga sadar da zumunta mafi kusa mafi kusa. To a wannan babi da iko Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu ismi qati'i ar-rahimi, babu ismi qati'i ar-rahim, babin nauyin zunubin wanda ke yanke zumunci. Wato irin tanadi da aka yi mai na zunubi na wanda yake yanke zumunci. Haka mun je can ko can baya mun ji magana akan yanke zumunci. To nan ƙari da wa'ancan hadisan da suka zo. Mala ya ce haddathana Abdullah ibn Salih qala haddathani Al-Lays qala haddathani Uqayl an Ibn Shihab akhbarani Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im anna Jubair ibn Mut'im akhbarahu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yadkhulu al-jannata qati'u rahim. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Salih, wannan Abdullah ibn Salih ya ba mu labari, shine malamin Imam al-Bukhari wanda Imam al-Bukhari ya karɓi hadisi gare shi. Shi kuma Abdullah ibn Salih ya ce qala haddathani al-Lais, Lais shi kuma ya ba mu labari. Shi kuma Lais qala haddathani Uqail, shi kuma an shi an Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri kenan. Akhbarani Uqail abin nan tasgir ne na Aqil.
Mun gane ko? Ana cewa Uqail. Mun gane ko? Da damul ain. Akhbarani Muhammad ibn Jubair. Muhammad ibn Jubair shi kuma ya ce ya bani labari bin Mut'im, dan Mut'im. An Jubair ibn Mut'im, daga sahabin nan Jubair ibn Mut'im. Wannan Jubair ibn Mut'im an ce yana cikin ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka san tarihi na Larabawa, in particularly Qurayshawa. Kamar da kada ku manta Sayyidina Abubakar yana cikin wayanda sun san ansab. Kun gane ko? Saboda ansab, san dangantaka yana da matuƙar muhimmanci. Kun gane ko? To yana cikin wanda suka san wannan tarihi. Ya zo lokacin yana cikin wanda aka kamo asra Badar, da aka yi yaƙin Badar. Kun gane ko? A lokacin ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu, ya karanta suratul Tur. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور. Yace tun lokacin ya fara natsuwa ga addinin musulunci, amma bai shiga addini ba a wannan lokaci. In gane ku? Tun wannan lokaci, kamar da hadisin Imam Bukhari ya zo da kuma Imam Muslim suka rawaito wannan ruwaya. Mun gane ko? Mhm. Wannan kenan, yana cikin manyan manyan sahabbai. Nan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mai yanke zumunci baya shiga aljanna. Mai yanke zumunci baya shiga aljanna. Ga riwayar Bukhari wadda ya kawo a cikin Sahih Bukhari, ba wannan ba, la yadkhulul jannata qati', mai yanke, amma ana nufin yanke zumunci, dan ya kawo shi ƙarƙashin babi, wannan babi na yanke zumunci. Don haka kun ga kenan a wannan sai nuna muna yanke zumunci ba ƙaramin zunubi ba, yana cikin kaba'ira jama'a. Saboda Abdullahi ibn Abbas yake cewa duk laifin da ka ji an faɗi wani nauyin zunubi gare shi, to lalle babban zunubi ne. Ita ce criteria ɗin da ake gane babban zunubi, na cewa mutum yana da specifically nau'i na kaza na azaba, to nan ne ake gane alkaba'ira. To don haka kun ga wannan sai nuna mana yanke zumunci lallai ba ƙaramin abin nan ba, laifi ba ne. Haka mutum yi ƙoƙari gwargwadon iko, ko da da wayan nan da zamani ya zo da ita, ana sada zumunci ba ƙarami ba. Kun gane, lokacin da mutum yake ɓatawa wajen wasu kalle-kalle na wasu abubuwa, da ƴan uwan shi ya buga ma wannan, kuma ba dole sai kullum ba. A ce mutum ko da cikin ƴan uwan shi mutum biyar yake buga ma kullum, haka ji sun ji daɗi ƙwarar gaske. Ko ba haka ba jama'a? Ehin, tun wannan kiran da zaka bi zai ji daɗi, ya yini yana jin ai wane bugu mai buga ma wane ce wane buga mashi. Allah ba mu iko yin haka. To mu je hadisi na gaba. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن عبد الجبار قال سمعت محمد بن كعب أنه سمع أبا هريرة يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الرحم شجنة من الرحمن تقول يا رب إني ظلمت، يا رب إني قطعت، يا رب إني إني، فيجيبها ألا ترضين أن أقطع من قطعك وأصل من وصلك. Haka yau hadisi a ƙarƙashin wannan babi na nauyin zunubi na wanda ke yanke zumunci. Imam al-Bukhari yake cewa Hajjaj ibn Minhal ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Shu'ba ya ba mu labari, shi kuma ya ce Muhammad ibn Abdul Jabbar ya bani labari. Ya ji Muhammad ibn Ka'ab yana cewa ya ji Abu Huraira, wannan shi aka ce ma chain of narrators. Kun gane ko? Isnadi. Abu Huraira yana ba da labari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rahima, wannan zumunta, zumunci, shujuna, wani yanki ne minar Rahman, daga sunan Allah Rahman. Waton ga cikin zumunci akwai wani nau'i na rahama, kamar da a can muka ga hadisi na gaba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah yake cewa na yanko miki suna daga cikin sunana, Mun gane ko? Shine wannan. Taqul, ita wannan zumunta tana cewa ya Rab, ya Ubangiji, inni zulimtu, an zalunce ni. Ya Rab, ya Ubangiji, inni qutaitu, an yanke ni, an yanke zumunci. Ya Rab, ya Rab, tana faɗin abubuwa, tana zana abubuwa daban-daban. Mun gane ko? Shine inni, inni, mun gane ko? Ehen, sai aka shafe khabar. Fa yajibu, sai Ubangiji ya karɓa mata, ya ce ala tardina, baki yadda da biki yadda da anni aqta'u man qadaki, duk wanda yanke ki in yanke shi daga rahamata. Sannan wa asilu man wasalaki, duk wanda ya sadar da ke ni ma in sadar da shi daga rahamata. Ai wannan kawai ya ishi abin nan. Wannan sai ya nuna cewa duk wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi, duk wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga rahamar shi. Kun ga ko wannan hadisi ingantacce ne, shi ma na farkon dukansu hadisai ne ingantattu. Mun gane ko jama'a ko? To wannan yana nuna girma na zunubi da irin wanda ke yanke zumunci, da kuma daraja da girma na wanda yake sadar da zumunci. Allah ya sa mu dace. Mu je hadisi na gaba. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد بن سمعان قال سمعت أبا هريرة يتعوذ من إمارة الصبيان والسفهاء. فقال سعيد بن سمعان فأخبرني ابن حسن الجهني قال أنه قال لأبي هريرة ما آية ذلك؟ قال أن تقطع الأرحام ويطاع المغوي ويعطي المرشد ويؤتي المرشد. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari yake cewa Adam ibn Abi Iyas ya ba mu labari, shi kuma ya ce Ibn Abi Dhi'ib ya ba mu labari, shi kuma Ibn Abi Dhi'ib ya ce Sa'id ibn Sam'an ya ba mu labari. Shi wannan Sa'id ibn Sam'an ya ji ga Sayyidina Abu Huraira. Mun gane ko? Yana neman tsari daga shugabancin abin nan ‘yan yara, ƙananan yara, wasu faha'i da wawaye. Ya ce Allah ya tsare mu da shugabancin yara da wawaye. Mun gane ko? Sai shi wannan wanda ya rawaito hadisin Sa'id ibn Sam'an ya ce fa akhbarani Ibn Hasan al-Juhani, sai Ibn Hasan al-Juhani ya bani labari, ya ce annahu qala li Abi Hurairah, lokacin da ji Abu Hurairah ya faɗi wannan ya tambaye shi ya ce ma ayatu zalika, me alaman wannan? Kun gane ko? Alamar shugabancin yara da wawaye. Qala ya ce an tuqta al-haram, duk lokacin da kaga an yanke zumunci to wannan lokaci ya zo wanda za a riƙa abin nan ƙanana kama shugabancin mutane da wawaye. Wa yuta al-mughwi, mutum halakakke wanda ba shiryayye ba kaga shi ake wa biyayya. Wa yu'si al abin nan al-murshid, sannan wanda yake abin nan yake shiryayye yake shiryar da mutane ka gani shi ba kowa ba ne ana saba mashi. Kun gane? To wannan kenan. Kun ga ɗaya daga cikin wannan alamomi. Mahallu shahid nan shine nan yanke zumunci. Wannan hadisi ingantacce ne, amma inda yake da martabatul hasan shine daga maganar samitu Aba Hurairah ya ta'awwaz min imarati sibyan was sufahai. Kun gane ko? Wannan kenan. Nan an ka ce asabi shine ƙaramin yaro. Kun gane ko? Wanda bai isa ba. Kun gane ko? A bashi shugabanci. Kun gane? Ga wata riwaya aka tambayi Sayyidina Abu Huraira, meye cikin abin nan, wato matsalar shugabancin ƙananan yara, ya ce ina tsatu muhum halaktu. Idan kuka yi musu biyayya duk abin da suke so sai ku halaka. Kuma wa in asaitumuhum ahlakukum, in kuma kuka saba musu kuka ce ba yadda suke so za a yi ba sai su halaka ku. In either way dai babu abin nan, babu tsira. Kun gane ko? Ai su halaka ku ga al'amarin duniyar ku, Kun gane ko? Ko halaka ku, ko kashe ku, ko karɓe dukiyarku da dai abin da ya kama da wannan. Kun ga wannan in dalla ala shay, abin da yake nuni cewa ana son ga shugabanci a sa wanda yake mature. Ku duba fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa Allah ya ce ni ni tattalinka da kanka, ni ni tarbiyyarka, ni mi irin Annabi Musa, duk sai da suka kai age of maturity shekara 40. Waɗanda aka aiko ba su kai shekara 40 ba, saboda wani purpose ne da wani abu da Allah ke son ya nuna na mu'jiza, Annabi Isa da Annabi Yahaya. Amma in ba su ba, kowane annabi sai da ya kai shekara 40 Allah turo shi, saboda wannan shekaru gaskiya ne. Mun gane ko jama'a ko? Shekaru gaskiya ne. Akwai abin da mutum ba zai iya yin shi ba. Jiya mun yi ɗaurin aure, ka gaya ma ango na abin nan, cikin abubuwan da dattijai suka faɗa, wani abu ka yi haƙurin shi zuwa gaba, in ma baka gane shi ba za ka gane shi. Shekaru za su gaya ma, naturally za ka gane shi. Shekaru kenan. Kun gane ko jama'a ko? Dan shi ne duk wanda kake ganin a dattijansu ba su da daraja, ba su koma ma abin nan dattijai wajen shawara, to lallai suna brim of halaka. Ko ba haka ba? Don mene mu kake ganin misali al'umman musulmi da na arewa da ake ci abin nan, ko da aka zo turawan nan suka zo, dattijai da manya suna da daraja wajenmu, su kuma wa'yancan ba su da. Gane ko? Cikinsu wani ko uwa ta yana kashewa, yana iya saida ta in dai game da kuɗi, yana iya cutar ta. Gani kuma? Ehen. A haka lalle shekaru gaskiya ne, kuma ana musulunci yana ba wannan shekaru matuƙar muhimmanci. Dattijai akwai hikima, akwai wisdom. Mun gane ko? Kuma ko da mutum ko a malamai wanda yake da shekaru, yadda yake tafiyar da al'amarin shi abin nan bai ɗaya da wanda yake matashi. Yes, akwai inda ake son matashi tashi a yi yanzu a mi da sauransu. Dan shi ne waɗannan shi matashin in aka sa to a samu wanda suke checkmating ɗin shi, wanda suke abin nan nashi, suna jan linzamin shi. Amma in ya zama matashi bai da wanda ke jan linzamin, sai a yi ɓanna. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Babu uqubati qati'ir rahimi fi dunya. Babin uqubar da Allah yake wa mai yanke zumunci tun a nan duniya. Kun ga wancan generally ne, to ko kuma ce a lahira, to wannan a nan duniya ma abin da mai yanke zumunci zai samu. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عيينة بن عبد الرحمن قال سمعت أبي يحدث عن أبي بكر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذنب أحرى أن يؤجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قضية الرحم والبغي. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fitar da shi da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad ibn Hibban. Yake cewa Imam Bukhari, Adam ya ba mu labari, yake Shu'ba ya ba mu labari daga Uyaina bin Abdurrahman, yake cewa ya ji baban shi yana ba da labari daga Abi Bakrah, ɗaya daga cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cewa na ji Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba wani zunubi wanda ya fi cincinta na Allah ya gaggautar da azaba shi, uquba shi tun a nan duniya. Ba wai an yanke an shafe mutum ba, kuma tare da gobe uwa uba yana nan, tun na a fara ɗanɗana mashi, gobe in ya zo kuma a ci gaba. Irin yanke zumunci da zalunci. Kun gane ko? Akwai ruwaya da ta zo irin abin nan, laifi biyu Allah baya ƙyale su tun a nan duniya sai ya sa kanka, shine saba ma iyaye, huququl walidain, da kuma mi da zalunci. Tun a nan duniya sai Allah ya yi mutum, sannan gobe lahira Uwa uba. Akwai laifukan da mutum zai, Allah ya ƙyale shi ya maki ya gaga ya bashi sai ya zo can. In ya zo lahira, in sha azabahu wa in sha'a ghafara lahu. In Allah ya so ya bashi an dama shi a ɗin shi. Mun gane? To amma kaga shi wannan wa'annan guda biyu, ko da za a yafe ma mutum lahira, to nan sai ya ɗanɗana dai. To kuma shine ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tare da abin da Allah ya mashi ajiya a gobe kiyama. Haka kun ga yanke zumunci ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi ana wasa da zumunci a nan. Ana wasa abin nan. Ka duba irin yadda da mutum yake tafiyayya ya niƙa gari kwana da kwanaki domin ya tafiya ya sadar da zumunci. Mun gani? Kuma kamar da muka ce a yanzu in ma abubuwa sun ƙaru, to su kuma abubuwa na sada zumuncin sun ƙaru. Mun gane ko? Ehen. Yanzu kaga ko text ɗin nan na Juma'a da ake yi. Mun gane, na ga wasu na son su ce bid'a ne. Mun gane, kamar ya bid'a? Wace abin nan zamani ne ya kawo. Mun gane ko? Ehin, al'ada ce gawa mutum gaisuwa. Mun gane ko? Baka ce wai abin nan, kuma in kai kyautata niyya sai ka samu lada. Ba ka ce wai dole sai Juma'a ba. Ko eh, kun gane ko? Ehin. Dama abin da ake ce abin nan bid'a, al'ada game da ita ta zamo ibada. Mun gane, ba wanda ya ce yana cikin sha'airul Juma'a. Kun gane, kai dai in baka yi shikenan. Kun gane ko? Ehen. To amma kada ka kira shi da kuma da yawa al'adun muka gani suna da kyau. Jiya mun je wanke ango. Al'ada ce. Zafi abin nan. Last week kuma mun je, iko Allah, duka bayan la'asar. Ka gaya musu cewa a wanke ango al'ada ce ta Bahaushe. Ko da ke wani daga ciki Bahaushe na ce su ba su san wannan al'ada ba. Bari mu tambayi Anthony. Injiniya, Kwantagora na wanke ango? Jiya eh, al'ada an abin nan nata ko? To, ko mu wasu ba su yi. To almuhim shi wankin ango al'ada ce. Ko da ke ku Fulani ba Hausa ba ne. Eh, ba ku ko? To wannan al'ada, addini yana mutunta al'ada matuƙa al'ada bata ci karo da addini. Wannan shine principle da ya kamata ka riƙe. In ka ce bid'a ce, to ta ina ta ci karo da musulunci? Ko ta ina an ka ɗauke ta abin? Babu wanda yake cewa wanke ango addini ne. Kun gane ko? Zuwa ne za a yi ka je ka in ka sa lalle, in ka sa lalle ka zo abin nan, in ma da lalle za ka yanzu ma an bai sa turare cikin ruwa da zo a yi maka rawani. A yi maka rawani, a zaunar da kai, a faɗa maka ma'anar yanzu rawanin nan da aka saka maka nauyin da yake yanzu fa ka zama dattijo, ka zama magidanci. In can da kwanon kai na ɗakin uwarka, to yanzu a yi ta maka fassara wannan rawanin da ka aza, kai wata sarauta ce ka ta gida da sauransu. Kun gane ko? Sadar da zumunci, kowa ya watse. To haka kenan. To kun ga babu wani abin nan da ya ci karo da addini. To don haka mutane Eh?
Sai a sa ruwa a lalle. Sai a sa ruwa a lalle.
Eh, a sa turare da lalle ma da za a jiƙa. Eh,
Lallen a gaban shi.
a wannan shi ango zai ta yi.
Wanka. Wanka.
A can da mutum zai sa ƙaramin wando ne a watsa mashi ruwa. Amma yanzu cewa aka ka shiga ka yi wanka ka fito, in ka fito ka sa ruwan da ba na abin da ka wanke jikinka, sai ka hito sa ɗago wando ɗinka sai ka zauna. Sai a gaito wanda iya rawani da abin da ana rawani ana mashi. To jiya dai na gani da na last week da na je duka ba a yi kari ba, ina ko EFCC suke tsoro. Eh, lalle ba a yi kari ba. Kun gane ko? Amma yanzu a hito da abin da sai a aza kuɗi kusa ga abin nan. To almuhim wannan al'ada kenan. Kun gane ko? Mhm. Allah ya sa mu dace.
Yanke zumunci da bai last week.
Eh?
Baki
Albaghi, zalunci. Eh, albaghi wal baghi da zalunci su ne laifuffukan da Allah bai ƙyale su.
Zaluntar mutum.
Eh?
Mutum. Zaluntar wani.
Generally, eh, kowane irin nau'i na zalunci.
Eh, kun gane ko? Cin dukiyar mutum, zamba, duka nau'i ne na zalunci. Gane ko? Kuma mutum zalunci sai dai in mutum bai kula ba yana dawowa. Kun gane ko? Yana dawowa. To wanda yake dawo ya gano cewa ya zalunci wani, Allah ya ɗebe mishi abin nan hakkin shi. Kun gane ko? To ya shi Allah ne ke nufin shi da rahama. Don ya gano wanda yake ganin ba komai bai samuwa mi da sauransu. To wannan kira iya ragon ne yake mishi, da cewa Allah zai rama mishi. Ta muna ƙara ko? Ta babu laysal wasilu bil mukafi. Babu wanda ke magana wannan alwasil mai sadar da zumunci ba shine ba wanda in ka je min in je maka, in baka je min ba zan je maka ba, ba shine fa. Yanzu za mu ga wani ne mai sadar da zumunci. Shin wanda 11 ai 11, in ba ai in 00 ne ai 00, kun gane ko? In ka je zai zo maka, kun gane ko? In baka zo bai zo maka. To za mu ga wannan. Yace haddathana Muhammad ibn Kathir qala akhbarana Sufyan an al-A'mash wal Hasan ibn Amr wa Fitr an Mujahid an Abdullah ibn Amr qala Sufyan lam yarfa'uhu al-A'mash ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'ahu al-Hasan wa Fitr an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa al-wasilu bil mukafi walakin al-wasil alladhi idha quti'at rahimahu wa salaha. Wannan hadisin wanda Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Kasir ya ba mu labari, yake cewa Sufyan daga A'mash. Wannan A'mash a ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai ne, ana ce mai al-A'mash mai dundumi. Kun gane ko? Watan wanda yana gani gara-gara. Kun gane ko? Haka idanun shi yake bai gani sosai. Amma babban malami ne na Qur'ani. Sunan shi Sulaiman ibn Mihran. Kun gane? Tabi'u tabi'in ne. Ya gani Sayyidina Anas, amma dai bai yi karatu wajen Sayyidina Anas ba. Ya gane shi a Makka da Wasit. Ya ga Anas yana sallah. Kun gane ko? Yana sallah shi wannan. To don haka akan wanda malamai suka ɗauke shi ko dai mukhadrim tsakanin tabi'i tabi'i da ya ga tabi'i amma bai yi karatu wajen shi ba, ko kuma tabi'in, kun gane ko? Amma ƙaramin abin nan tabi'i, tunda kun gani bai ga manya-manyan sahabbai ba. Anas ma dan yana ƙarshen wanda suka yi saura cikin sahabbai. Kun gane? An san shi da tsantseni da gudun duniya ƙwaran gaske. Ba a ganin shi gidajen abin nan sarakuna da gidajen masu kuɗi, yana tsantseni ƙwarai duk da cewa yana da tsananin talauci. Kun gane ko? Talaka ne ƙwaran gaske amma yana da haƙuri. Kun gane ko? Ko shi Fitr ɗin nan yana cikin manyan-manyan malamai da Mujahid, balle ma Mujahid. Kun gane ko? Shi kuma duk cikin malaman ɗaliban Abdullahi ibn Abbas ba wanda ya kai Mujahid sanin ilimin tafsiri. Ya ce so 30 suna karanta tun daga Baƙara har Rabbin Nasi da Ibn Abbas yana mai bayanin ayoyi na abin nan shi Mujahid. Don haka cikin ɗaliban akwai Ikrima, amma dai babu ga sanin tafsiri babu kamar Mujahid cikin ɗaliban Ibn Abbas. To suna cikin wanda suka rawaito wannan hadisi. Shine yake cewa daga a Imam Bukhari yake cewa Muhammad ibn Kathir ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Sufyan, kun gane ko? Daga Sufyan Sauri kenan, kun gane ko? An ka ce Sufyan kai shi ganin Sufyan Sauri, amma an ka ce Ibn Uyayna ana nufin Sufyan ibn Uyayna. Wal Hasan ibn Amr, duk da cewa wasu malaman hadisi sun ta akan cewa ya danganta da wanda ya ruwaito daga wani, ko wani an san specifically da wanda ya ruwaitowa. Kun gane ko? Daga Amr, shi kuma Amash ɗin nan wanda suka ruwaito daga gare shi Hassan ibn Amr. Hassan ya ruwaito daga Amash, da Fitr shi ma ruwaito daga Amash. Su kuma daga Mujahid daga an Abdullahi ibn Amr yake cewa Sufyanu, amma a ruwayar Sufyan, kun gane ko? Bai hadisin bai kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hadisi ne mawqufi.
Kun gane ko? Ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi wannan Hasan bin Amr da Fitr su biyu, dama ba mutum uku suka rawaito daga Amash ba, sun ce har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me wannan hadisi ke cewa? Wannan hadisi dai kafin mu je ko ina, hadisi ne ingantacce, kun gane ko? Yake cewa Annabi ya ce bai sadar da zumunci ba shine wanda bil mukafi, mun gane ko, mai sakankawa ba, in kai mai ya rama maka, mai ramuwa, kun gane ko? Walakin wasila, sai dai wanda ke sadar da zumunci, wanda ake considering as mai sadar da zumunci, shine allazi idza quti'at rahimuhu wa salaha. Duk lokacin da zumunci ya tsinke, zai yi ƙoƙari sai ya koma ribabin din shi ya sadar da shi, ko ta kyauta ya aika ma abin nan, ko ta haɗa wani zumunci na aure, ko ta zuwa ya je da kanshi, ko ya ɗauki waya. Kun gane ko jama'a ko? To shi duk yadda zumunci ya lalace sai ya yi ƙoƙari ya dawo da shi. Wannan abin da ake so. Za ka gani magabatanmu saboda son sada zumunci suna ƙoƙarin ma su haɗa aure tsakanin 'ya'yansu, ce ko da sun mutu ya zama akwai zumunci. In ma hijira ce ta haɗa su, za ka gani mutum ya kai 'yar shi garinsu, ya ce ga ta nan shi dai a samu wani a ba da a auren mashi saboda kada zumunci shi abin nan. Ya san idan aka yi wannan zumuncin zai ci gaba da abin nan, amma in ba haka shi kenan ya tsinke, sai dai su kama labarin muna da ƴan uwa gari kaza an ce abin nan, amma ina suke? To mu dai abin nan, kun gane ko? To wannan yana cikin sadar da zumunci. To nan sadar da zumunci kamar da muka faɗa yana da hanyoyi daban-daban. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya faɗa a cikin littafin shi yake cewa kenan game da zumunci abubuwa uku ne. Akwai al-mukafi, wanda in kai sadar mashi ya sadar maka, in baka sadar mashi ba shi ma ba zai sadar maka ba. Akwai kishe shi alwasil, shi kuma alwasil wanda sawa'an kana sadar mashi zumunci ko baka sadar mashi zumunci, shi dai ta ɓangaren shi zai ɗauke nauyin shi. Sai na uku alqati, kun gane ko? Bai sadar da zumunci, sannan bai ma son ka sadar mashi zumunci, bai son mu'amala da kai, daga shi sai shi. Kun gane ko jama'a ko? Daga shi sai shi. Kuma wannan al'amarin na duniya da abin na kuɗi da ake cewa da sauransu, kada ya zamo dalili na ba za mu sadar da zumuncin ba. Da wani za ka ga idan bai da kuɗi sai ya kama ta avoiding ɗin ƴan uwan shi da mi da sauransu. Kun gane? Lokacin da kake da ka ba su, lokacin da baka da sun san baka da, dan ƙila dama mai yi kake. Kuma wani sadar da zumuncin shi ba daga kuɗi ba ne, saboda wani babu abin da zaka bashi. Kun gane ko? Kuma wanda ya zo ya ce mana ya zo wajen wata ko kakarsu ce ko mahaifiyarsu dai haka, da yana ɗauko kuɗi ya bata. Lokaci girma ya kama da ya zo ya fitar da kuɗi ya ce mai a'a, wannan dai abin da kai ya ishe ni, ba abin da zan yi da kuɗin nan. Duk abin da ake ɗauka an ɗauke, don haka ita kuɗin bai da wani fa'ida gare ta. Ta dai wannan abin take so, ta riƙa zuwa yana abin nan nata. Gani? To, don haka wa cikin wannan guda uku ɗin, shi mai sadar da zumunci shi ne ake so. Almukafi, shi wannan kamar biyan bashi ne yake yi. Kun gane ko? Biyan bashi ne yake yi. Kun ga irin abin da wasu mata ke yi, ban cewa duka. Wala in ta zo min zo mata, in bata zo min ba, shi kenan ba za. Kun gane ko? A'a. Kai dai ka abin nan, amma ka san ƙa'ida ta sadar da zumunci zurgibban, duk da cewa ba malamai sun ce wannan hadisi da'ifi ne, shine in ka ziyarta gwargwadon yadda ba za a ƙosa da kai ba. Kowane ka duba alaƙar ka da shi da kuma kusancin ka da shi da kuma irin yadda yake appreciating ɗin zuwanka. Akwai wanda bai ƙi duk kusan kullum maƙwabcin shi yake kuna abin nan ba. Akwai wanda zumuncin ka da shi kada shi wuce duk sati, akwai wanda wata 6 ne. Kun gane ko? To sai ka duba wannan.
Ga mutum da kake zuwa shi bai zuwa maka.
Eh?
Kai kana zuwa shi bai zuwa maka.
Eh, Shi kenan, babu ruwanka dai. Kai dai ka ɗauke nauyinka abin da Allah ya aza maka. Ai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ake nufi mai sadar da zumunci, wanda Allah zai sadar da rahama shi, ba wanda wai in bai zo ba ka zuwa. A'a, wanda da yana zuwa da bai zuwa kai, to shi ake nufin wanda Allah zai sadar da zumunci da rahama shi. Amma wanda ya zama in ka zo in zo, to ba shi ake nufi ba. Shi wannan mai biyan bashi ne, almukafe.
Ka je ɗaya, biyu, uku, huɗu, shi bai zo ba gaba.
Eh, to ka san ko shi akwai wanda yanayin shi, kai ma ka kula da wani lokaci akwai wanda tabbas ba zai zo ba, sai kai mashi uzuri saboda yanayi nashi. Wani sarki ne, yanzu tsakanin da Allah an ka ce sarkin Kwantagora zai zo gidanka, ai kai ma za ka ce don Allah kada shi zo. Bari bari dai za ka zo ka same shi masaukin shi. Kai ka in so dubu zai zo, ka fi son ka zo mashi, ko da ko ƙaninka ne. Kun gane ko? To ba hana ƙaninka ba yanzu shi shigo cikin mota abin, amma dai ka fi son ka zo. To wannan ana duba wa'annan abubuwa. Kun gane ko jama'a ko? Amma rashin baya so kuma bai hana ka sadar da zumunci. Sai dai kada ya zama kana frequenting yadda da abin nan. Dan duk bai so, babu ruwanka. Akwai ƴaƴan shi wanda ƴaƴan su matsayin ƴaƴanka suke, kila ɗan uwanka dai baya son kana zuwa. Kun gane ko? Zo kawai, in ka zo, na zo ne in gaida ka mu abin nan. Kun gane ko? Kada ka daɗe kaucewarka, kai dai kayi abin da Allah ya ce. To in dai za ka yi kuma ka kyautata niyya, komi abin nan nashi, to zuciyar shi za ta abin nan, zai ga bai kyauta ba. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To ina ganin ilimin ɗan abin ko muna tsayawa a nan ko? To Allah ya sa mu dace. Da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la.